Kai ma kana sha'awar haɗa irin waɗannan bidiyoyi? Film na kasango da biri, comedy ko cinematic film mai ɗaukar hankali? To biyo ni cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ake yi.
Ke mataki na farko, za mu buɗe Chrome na kan wayar mu kamar yadda kuke gani. Za mu yi research na shi wannan AI mai suna Flow Google. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ka danna shi. Sai ka wannan waje, sai ka shiga wannan waje. Bayan ka shiga nan, za ka ja ƙasa, za ka dai dinga ja ƙasa a hankali sai ya kawo ka daidai wannan waje da kuke gani, wannan farin rubutun. Za ka danna, za ka yi rijista da email ɗinka. Kamar kuke gani, gashi nan ya kawo mini email na kan wayata, sai in zaɓi guda ɗaya in yi rijista ba tare da wani matsala ba kamar yadda kuke gani. Ok, bayan ka yi rijista da email ɗinka, kai tsaye abin da nake so ku fahimta mai matuƙar muhimmanci shine idan ka danna daidai wannan waje, za ka credit guda 50. To su waɗannan credit guda 50 za ka yi amfani da su ne wajen haɗa bidiyo guda uku kacal a rana. Bayan wannan zai kulle, zai buƙaci sai ka biya kuɗi. Saboda application ɗin na kuɗi ne, amma idan ka yi rijista da email zai baka credit guda 50 wanda za su baka damar ka haɗa bidiyoyi aƙalla guda uku. To bayan dai ka fahimci wannan, sai mu je na gaba, sai ka shiga wannan waje kamar da kuke gani. Ok, bayan ka shiga nan, kai tsaye zai kawo ka wannan fuska. To wani abu da nake so ku fahimta kuma mai matuƙar amfani shine idan ka danna wannan waje da kuke gani, za ka ga image, ga bidiyo. To za ka isko shi a image, ma'ana photo kenan. To sai ka maido shi dai bidiyo. Bayan ka maido shi bidiyo dai kamar da kuke gani, idan bidiyon ka na YouTube ne sai ka maido shi nan, idan kuma na TikTok ne ko Facebook sai ka bar shi a nan. To misali mu bari mu bar shi a nan, shi kenan. To wannan shine abin da nake so ku fahimta akan shi wannan AI kenan. To bayan ka fahimci wannan, sai ka fita, sai ka buɗe ChatGPT kamar yadda kuke gani. Kowa na san ya san shi, in ma ba ka da shi sai ka sauko shi. Ok, shi ChatGPT ana amfani da shi wajen tsara prompt mai kyau da zai ba wa AI wancan dama ya haɗa maka bidiyon da kake buƙata. A taƙaice a nan idan kana da wani labari, to za ka rubuta shi a nan ChatGPT sai ya tsara maka shi. Idan kuma ba ka da labari, kana so shi ChatGPT ya ƙirƙiri labari da kanshi, shi ma duka zai iya yi ba tare da wani matsala ba. Misali ni a ce ba ni da labari, kawai ina so ya ƙirƙirar min labari ne, sai in ce misali ina buƙatar ka tsara min labari akan, ina so ka tsara min film akan soyayya. Kun ga kawai iya abin da na rubuta kenan. Misali na ce ma ChatGPT ya tsara mana fim akan soyayya kaɗai na rubuta mashi. Sai kuma in ce ina buƙatar ka min tsarin scene mai sakan 10 10. To kamar kuka gani, bayan na ce ya tsara min fim akan soyayya, kuma sai na ce ina buƙatar ya tsara min scene mai sakan 10 10. Saboda shi wancan AI da za mu yi amfani da shi baya haɗa bidiyo na sama da sakan 10. Saboda haka a nan za ka ce ma ChatGPT ya tsara maka bidiyo a tsarin scene mai sakan 10 10, sannan ka ce mashi zan yi amfani da Flow Google. Amfanin faɗin sunan AI ɗin da za ka yi amfani da shi saboda tsara maka prompt ɗin ya yi daidai da shi wancan AI ɗin ba tare da an samu matsala ba. To bayan dai ka tsara wannan, ka rubuta ma ChatGPT, to zai tsara maka prompt mai kyau. To amma kada ku manta, ana iya amfani da wasu hanyoyi wajen tsara bidiyoyi mai minti 5 ko minti 10 da dai sauransu. Wanda hakan ya sa muka ƙirƙiri wani class da muke koyar da mutane akan yadda za su haɗa prompt mai ƙarfi da kuma yadda za su tsara bidiyoyi masu tsayi ba tare da wani matsala ba. To amma nan kamar muna nuna muku ne hanyoyin da yawancin mutane suke bi. Wasu hanyoyi kuma na musamman muna koyar da su a class ɗinmu wanda za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar. Ok, bayan dai ka tsara message, ko in ce ka tsara ma ChatGPT wannan bayani da muka yi haka, kawai kai tsaye za ka tura mishi ba tare da wani matsala ba. Za ka ɗan jira kaɗan. Ok, ba ma jira sosai ba, za ku ga gashi nan tuni ya tsara mana scene. Za ku ga wannan shine scene na farko, wannan kuma shine scene na biyu, ga scene har zuwa uku. Misali dai a taƙaice za ku ga cewa wannan shine labarin da AI ChatGPT ya tsara mana. Idan na ga labarin ya yi daidai da buƙatata, Kai tsaye sai in je in yi amfani da wancan AI ɗin, sai in je in yi amfani da wancan AI wajen creating ɗin bidiyo ɗina. Idan kuma na ga ina da wani labari kamar dai da na gaya muku a baya, to za ka iya rubuta ma ChatGPT. Ok, kai tsaye kawai sai ka yi copy na scene na farko kamar yadda kuke gani. Ok, bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka komo shi wancan AI da muka nuna muku kamar yadda kuke gani ga fuskar shi. To kai tsaye za ka yi pasting na shi wancan rubutu da ka yi copy a ChatGPT kamar yadda kuke gani. Kai tsaye bayan ka yi copy sai ka tura. Bayan ka yi pasting ɗin shi a nan sai ka tura, za ka ɗan jira 'yan mintuna kaɗan ko in ce 'yan sakanni, ya dai danganta da ƙarfin network na wayarka, sai ya haɗa maka ba tare da wani matsala ba. Ok, a gurguje in bayan ya kammala za ku ga ga bidiyon mu nan ya yi creating. Ma'ana wannan bidiyon da muka yi creating shine scene na farko. Bayan ka haɗa scene na farko, misali idan ka shiga cikin shi kamar yadda kuke gani ga wajen download, sai ka sauke shi.
A wasu
Ok, bayan ka haɗa shi kamar da kuke gani ga wajen download nan, idan ka danna wannan waje za ka danna nan, kai tsaye zai sauke ma shi ba tare da wani matsala ba, sai ka danna OK, ya yi daidai. Bayan ka haɗa scene na farko, ma'ana komai ya yi daidai ne kake buƙata, za ka iya komawa ChatGPT ka ɗauko scene na biyu kamar yadda kuke gani, shi ma za ka yi copy ɗin shi, sai ka dawo shi Flow Google sai ka yi paste ɗin shi, ka haɗa scene na biyu har izuwa scene na uku har izuwa ƙarshen scene ɗin da ChatGPT ya haɗa maka. Bayan wannan, ku fahimta ko kuma in ce ku tuna abin da na gaya muku shine idan kuka danna wannan waje za ku ga credit ɗin sun ragu kenan. Wanda dama na ce muku kawai zai ba ku dama ku haɗa bidiyo aƙalla guda uku ne. Bayan wannan za ku jira bayan awa 24 zai sake ba ku credit. To amma akwai wasu dabaru da muke koyar da mutane a cikin class ɗinmu wanda za ka yi amfani ba tare da credit ɗin sun ƙare ba. Kuma za ka iya saka hotonka ko hoton wata mace da kake so su fito a matsayin jarumai a cikin bidiyonka ba tare da wani matsala ba. Ok, kamar dai yadda kuke gani a taƙaice ita ce wannan hanya da ake bi wajen haɗa ire-iren wannan bidiyon. Misali scene na farko da muka haɗa, bari in yi play ɗin shi ku gani. Mu kunna shi tare da ku ku ga yadda ya kasance. Za ku ga wannan shine bidiyon da muka haɗa yanzu za ku ji.
A wasu lokuta, soyayya tana farawa ne da kallo ɗaya kawai, ba tare da an shirya ba.
Ok, kamar da kuke gani za ku ga yanda scene ɗinmu na farko ya kasance. To za mu ɗauko scene na biyu, scene na uku har zuwa ƙarshe mu haɗa. To amma kada ku manta mun ce muku akan class ɗinmu da muke koyarwa, kuma za ku iya shiga class ɗin domin samun ilimi na musamman akan yadda za ku iya haɗa bidiyoyi masu kyau da inganci ba tare da wani matsala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mana alamar like sannan ku share.